Madalla. Na'am. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'du. Yau muna 14 ga watan Sha'ban, shekara ta 1447 bayan hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya daidai da 2 ga watan biyu, shekara ta 2026. Muna cikin littafin Jami'ul Imam Tirmidhi, sannan muna cikin Abwabul Jana'izi an Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau za mu tashi babi na 70 daidai, babu ma ja'a fi salati alal madayuni, babin da ya zo kan yin sallah akan wanda ake bin bashi. Almadayuni, wanda ake bin bashi. An gane, za mu ji ainihin wato za a iya masalla ko ba za a yi mar ba. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو داود قال أخبرنا شعبة عن عثمان بن عبد الله بن موهب قال يتي سمعت عبد الله بن أبي قتادة يحدث عن أبيه. Ɗani yake zantarwa daga babansa, shine Abdullahi ɗin bin Abi Qatada. Ɗani ya ce ya ji daga babansa annan nabi ya Abu Qatada ɗin kenan, tunda shi ɗan sunansa Abdullahi, an gane, bin Abi Qatada. Abu Qatada shine sahabin. Abu Qatada ya ce annan nabiya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wa sallam, utiya bi rajulin, an zo da wani mutum, li yusalli alaihi, dan Annabi ya masalla, domin daga ko ina kawo gawar suke masallacin Annabi. Da zuwa ake a gayyaci Annabi, an gane, ko ƙarshen Madina ne sai Annabi ya tattaki ya je. Ya suka ce kai, ai gaskiya muna wahalar da Annabi, an daina. Kawai duk inda aka yi rasuwa ɗauko gawar a kawo ta masallacin Annabi. To haka aka koma. Akwai wani guri ana ce man Baqa'idu, daidai daidai Babul Baqi, kana fita Babul Baqi, an gane, ga ɗan fili nan, to anan ne inda ake yin sallar jana'iza din. Sai yasa zaka ji an ce otiya otiya, yanzu kawowa ake yi, an daina gayyata Annabi. Li yusalli alaihi, dan ya masalla. Fa qala an-nabiyyu, sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama yace sallu ala sahibikum, ku yi wa dan uwanku sallah, fa inna alaihi daina, domin ana bin sa bashi. Ashe ka gani kenan a da me yasa zamu ji dalilin da yasa Annabi yake kin, kuma daga baya ya ci gaba da yi. Kaga kenan yana daga cikin wanda shi ma sai a ce fiyayyin mutane kan su ringa masalla kenan. Ya halatta ya masalla, amma fiyayyin mutane. Baka ja ce sallu ala sahibikum ba, ce ba za a yi ba, amma mutane fiyayyu sai su dan ɗarare jikinsu daga yi masalla. Na fata an gane, dan Annabi ya baya yi mar. Me dalili? Za mu faɗi dalilin nan gaba. Ana Abdullahi bin Abi Qatada, an karɓar qala Abu Qatada, a take anan sai a kota da ya ce huwa alayya, ya annabin Allah, zan biya mu bashin. Kuma dinari 2 ne fa, naira 2 fa, kamar ka ce naira 2 fa, ba kuɗi ne fa masu yawa ba, amma ka ƙi masalla. Faƙalar Rasulullahi, sai Annabi ya ce bil wafa'i, ka yi alƙawarin kai za ka biya? Ƙala ya Rasulullahi bil wafa'i, na yi alƙawarin ni zan biya. Ka yi alƙawarin za ka biya? A wata ruwa har sau uku ya ce na yi alƙawarin zan biya. Fa salla alaihi, sannan Annabi ya masalla. Shi ya halatta a yi lamana kenan, a yi mamaci lamana ma ya halatta, ba rayi ba. An Abdullahi bin Abi Qatada, an karɓo daga Abdullahi dan Abi Qatada, an abihi, daga babansa, shine Abu Qatada din, Al-Haris bin Rabi'i, sunansa na gaskiya kenan. Dan Abu Qatada ma ya alkunya ce ko ya sunansa na gaskiya Al-Harith bin Rabi'i, wa qila ghayruhu Al-Ansari, mutumin Madina ne. Yace annan nabiyya, haƙiƙa Annabi sallallahu alaihi wasallama, utiya bi rajulin, an kawo da jana'izar wani mutum, ai bi janazati rajulin, walam ajid man sammahu. Yace har yau ni dai, inji Malam Ituyubi, yace wallahi ban ga wanda ya ambaci sunansa ba. Wanda kuma a ciki akwai littafai da suka ware, da malamai suka ware su, kuma ba wani bincike da suke illa wanda duk aka ce utiya bi rajulin, qala rajulun, ka rajulun ɗin nan dai, al mubhamatu, al asma'ul mubhamatu, sunaye wanda ba ambaci mai sunan ba, su kuma su suke bin diddigi su kwakulo mana sunan nasa su gaya mana. Kaji ba duk an yi littafi akan haka, amma yace shi dai har yanzu bai gani ba. Ana sa kaiwa ne saboda irin wannan, kaga ba abu ne wanda ya kamata a faɗa. Ina fata an gane. Yawwa, li yusalli alaihi, dan Annabi ya masalla.
Faqala annabiyyu, sai annabi ya ce sallu ala sahibikum, ku yi sallah ga dan uwanku. Fa ana la usalli alayhi, shine ma na karatun ai, ni ba zan masa sallah ba. Summa bayyana, sai annabi ya bayyana sababa tarkihi, sababin da yasa annabi ya bar yi masa sallah. Sai ya ce fa inna alaihi daina, saboda ana bin sa bashi. Ana gane karatun? Qala al-qadi, alqali Iyad wa ghayruhu, da wani sa babban malamin hadisi ne alqali yadda ka sani mai ashafa, mu da ashafa kawai muka san shi, babban malamin hadisi ne malam. Yace imtina'un nabi, dalilin da yasa annabi ya hana yin sallah, ya ƙi yin sallah alal madayunin ga wanda yake bi bashi, imma littahzir an daini, ko dai yana so ya tsawatar da mu mu daina cin bashin da bai zama lallai ba, wazzajari, da tsawatarwa anil mumatalati akan jinkirin biya, don wani yana son ya karɓi bashi kuma ya ƙi daɗe bai biya, ya ƙi biya, ya daɗe bai biya ba. Ana son a tsawatar da mu ne akan mumaɗala, mama nan mumaɗala jinkirin biyan bashi, wato da gaggawa tun da ka ji an ce annabi ya ƙi man sallah, kai ka sake haka mutu baka biya ba, kai ai bai ba wanda baya son annabi ya masa sallah. Aka ce annabi ya ƙi masa sallah, kai gaggawa ka biya. Wata kasiru, da kuma takaitawa fil ada'in wajen bayarwa, an gane, au karahatu an yi kafa du'a'ahu, ko kuma annabi ya ƙi masalla ne saboda ƙin yi ma addu'a, bi sababi ma alaihi, sababin abin da yake kansa, min huquqin nasu wa mazalimihim, na haƙoƙin mutane da cutar da su da yi. Idan kaga annabi ya ƙi ma addu'a, me dalilin da annabi ya ƙi ma addu'a? Dan annabi addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Kaga saboda sababin me? Ka cuci mutane, ka zalunce su, ka ƙi biyan su haƙƙinsu. To kun ji ba? Na ga Imam al-Munziri a cikin ainihin at-targhib wa tarhib ya kawo hadisai guda 18 ingantattu da suke bayani akan tsawatarwa akan cin bashi ba tare da lalura ba da kuma ƙin biya. Allah ya datar da mu. Qala al-qadi, alqali Ibn al-Arabi, shi kuma can alqali Iyad, nan kuma alqali Ibn al-Arabi, shi ma malamin hadisi ne, shi kuma cikin Arida, ba ya al-Aridatul Ahwazi ba, sharhin Turmuzi, shi ma yana daga cikin wanda yi Ibn al-Arabi din. Sai ya ce wamtina'uhu, hanuwar da annabi yayi daga yi masa sallah, liman taraka, daga yin sallah ga wanda an gane, liman taraka alaihi dainan, da wanda ake bin sa bashi, tahziran, yayi haka ne dan tsawatarwa kada mutane su rinka kutsawa suna cin bashi barkatai, liyalla, dan kada dukiyar mutane ta tozarta, dan mafi yawa bashi ga karɓa na mutum baka bayar ba, wancan ya karɓa bai bayar ba, shi ma sai ya zo sai ya dawo zero, sai a karya shi. An gane? Kama taraka salata, kamar yadda annabi ya ƙi yin sallah ga masu sabo. A ga masu sabo ma annabi baya masa sallah, dan me? Zajaran anha, dan a tsawatar da su daga yin sabo, hatta ya ji ba, dan mutum ya nisanci saban, dan ya zama haufan min al'ari, kada ya zama mu ainihin tsoro ne daga aibi, a ce kai wani fa annabi bai masa sallah ba, wani fa kaga duk mutanen kirki, malaman garin nan mutanen kirki ba su je sun masa sallah ba. An gane? Wa min hirmani salatul imami, kuma da haramcin sallar shugaba, wa khiyarul muslimina, da zababbun musulmai, duk zababbun musulmai fiyayyin bayan Allah, da shi kansa Imamu ba a so irin waɗannan a ringa musu sallah. Dan me? Dan su daina saban ne kawai, shine dalili. Kai ma dan me? Dan ka daina cin bashin. Wanda suke cin bashi su gani ga dalili. Yanzu kaga ya kamata a dawo da irin wannan ɗabi'ar kenan. Wanda yake cin bashi a kimar sallah, ma'ana mutanen kirki nake nufi, a kyala gama garin mutane kawai su je su yi masa sallah, wata ila an rage. Allah ya datar da mu. Qala Abu Qatada, Abu Qatada ya ce huwa ay ad-dainu allazi ala hadha al-mayyit, ya annabin Allah, bashin da yake kan wannan mamaci alayya, ai ana daminin lahu, zan biya. Wa fihi dalilun, a wannan hadisi yanzu akwai dalili kenan ala jawazi dhaman anil mayyiti, akan ya halatta mamaci ayi mallamana, sawa'un shi duk ɗaya ne ya bar abin da zai biya bashin ko bai bari ba. Wannan shine mafi yawan maganar malamai, shine abin da Imam Shafi'i ya faɗa. Abu Hanifa ne ya ce wai ba za, wai baya inganta in dai mamaci ne ba a yi mallamana, wanda ake wa lamana rayayye, in ji Abu Hanifa. Malam ya ce wannan hadisi raddi ne gare shi. Na fatan an gane abin da mafi yawan malamai suka tafi yayi, ya halatta kai lamana ga mutum wanda yake rayayye, yanzu ana bin sa bashi, ka je ainihin kotun, ka je wajen yan sanda, ka ce ne lamana ni zan biya. Ya ana yi ko? Aya to mamacin ma ya halatta, ya mutu ka ce ni zan biya.
Don haka yi masa sallah, Allah yana sauraron ka kuma in Allah yadda an gane da ka biya ka kuɓutar da shi, baka biya ba a ci gaba da tsare shi a cikin wutar jahannama. Ka ji babban bala'in bashi jama'a, daga cikin babban bala'in bashi malam, in ka mutu ba a biya ma shi ba, Allah tsare ka zai a doron jahannama, a cikin jahannama za a tsare ka sai an biya ma. Wata rana annabi ya ce ina iyalan wane? Mutane suka shiru. Ina iyalan wane? Ina iyalan wane? Aka shiru. Sai annabi ya ce to ba nawa ba ne, bashi ake bin sa, kuma a yanzu haka yana nan a tsare a cikin wutar jahannama. In kun ga dama ku biya mar, in ba ku dama ba kar ku biya. A take a nan malam danginsa aka ce, sahabin ya ce ban ga wanda aka biya mar bashi irinsa ba, duk danginsa aka suka haɗu. An gane, an zo an biya mar, ana biya mar, sai annabi ya ce al'ana baridat, al'ana yanzu ne ainihin wato aka sanya yamar daga yi azaba, yanzu ne aka sanya yamar. Bari mu ji wannan hadisin ma. Saboda haka ku yi nazari, in ka cika rubuta ka sanar da iyalanka, jama'a na bi na bashi gashi, saboda ka san ba su ne ma za su biya ma. An gane, sai sa zaka ji da an mutum ana bin wani bashi, jama'a duk wanda yake bin wani bashi ya zo ya magana, kai kuma ka daure ka je ka faɗa an baka yafe ba, saboda a biya mar. In ka yafe ka ce to shikenan na yafe. Da Allah ana ganewa, wannan kadai ya isa illa, ya isa bala'i dangane da cin bashi da mutum yake yana ganin kamar ya ci banza. A wani hadisi annabi ya ce duk mutumin da ya ci bashi ya mutu bai biya ba, yana sane ya ƙi yadda, ya ƙi yadda ya biya, ya mutu, za a tashe shi ranar alƙiyama ɓarawo. Haka za a yi makirari a ranar alƙiyama, ya ɓarawo, ya ɓarawo. An gane, ba kuma sata yi ba, kawai bashi ya ce kibiya. An gane, to Allah ya datar da mu. Na gama guda 18 ya kawo a ciki, wanda yana da kyau duk irin waɗannan a rinka zaƙulo su, muna tunasantar da kawo kanmu don mu hamzari mu rinka biya. Allah ka yaye mana, Allah ka yassare mana.
Yanzu a wannan lokacin iyalan ne za a zo a ce ana bin wane ga kuɗin nasu ga komai su ce.
Sai kibiya, ka ji illa kuma, ka ji bala'i, ka ji ƙiyayya. A duk duniya ba maƙiyansa irin ku. Ya yi ƙoƙari ya tara kuɗin, ya yi wahala ya tara kuɗin nan, ku ci daɗin kuɗin, ku fanta ma kowa daƙa, ya mutu a ce ana bin sa bashi, ku ce ba za ku biya ba. Kamata ya ku bi diddigi ku tabbatar kawai. An gane, inda kuka bi diddigi aka tabbatar in za su ƙare ku bayar, shi ne ƙaunarsa. In ba ka ba wallahi tsare shi za a yi wutar jahannama, ba za a fasa ba, tsare shi za a yi wutar. Kuma akwai ƙiyayya sama da wannan? A ce ‘ya'yanka, a ce matanka, a ce ‘yan uwanka su kasa biya ma bashi, gwanda ka dawwama a cikin wutar jahannama ana tsare, sai dai in Allah ya ga dama ya biya ma ranar alkiyama, in bai ga dama ba shikenan a ce ka ɗanɗana azaba. Akwai ƙeta da ƙiyayya sama da wannan? Da shi ya tara kuɗin nan, ku ce ba za ku biya mar ba. Ya kamata jama'a a rinka wa'azi, a rinka jin tsoron Allah. To kuma waɗanda wannan iyalansa suka yi, waye kai ba a yi ba kuma iyalansa ne ba suka yi mar haka. To don wani ya ce ba zai biya ba, menene kenan? Ko ba haka ba ne? Dan shi bai ji daɗin kuɗinka ba, an gane, bai huta da kai ba. Su ko waɗannan su suka fi jin daɗin kuɗinka, suka huta da kai, amma suka yi maƙiyayya, suka yi ma gaba. Kaga kai ya kamata ka shiga taitayinka, duk yadda za a yi kar ka mutane abin ka bashi. Ko ba haka ba ne ko? Kai ya kamata ka yi kanka wa'azi kafin ka mutu. Kana da garanti yayanka za su yi ma, ko iyalanka za su yi ma? Amma yayi mutum ya manta, ya ta ci ba abin da ya dama, kuma don ya faranta wa iyalansa. An gane, kawai su kunyata, shi har abada ba zai ainihin kaskanta ba. Akwai wanda na sani shi cewa ya har abada ba zai kaskanta ba, kullum a cikin bashi yake, yana wadaƙawa, yana fantama da shi da iyalansa. An gane, shi ba zai ci mara kyau ba, shi lalle ya ci mai daɗi, kuma kullum ƙaruwa yake yi, yana bunƙasa, ka ji da ƙiƙi. Allah ya tsare mu. Ƙala Abu Qatada, Abu Qatada ya ce huwa alayya, ya annabin Allah, ni zan biya. To kaji malamai suka ce da wannan hadisin suka fa hujja ya halatta kenan ko? Qala al jami'u, jami'u afallahu anhu ya ce lallai abin da Abu Hanifa ya faɗa yayi mu'arada, yayi karo da wannan hadisi. Wal hasilu, abin da ya tabbata, annama alaihi al jamhuru, abin da jamhurin malamai suka tafi akai, min sihhatil kafala, na ingancin lamana, anil mayyitil mu'siri, ga mamaci talaka wanda ba shi da yadda zai biya. An gane, huwal haqqu, ita ce magana ta gaskiya, li zuhuru hujjatihi, saboda bayyana hujjarsa. Duk malamai sun ce ya halatta mutum talaka ba shi da yadda zai biya har ya mutu. An gane, in wani ya ɗau lamana ya ce zai biya ba sai iyalinsa ba, ya halatta. Sabanin Abu Hanifa da ya ce wai bai halatta ba, wai ba za a ɗauke man nauyin nan ba. A'a, ya halatta ga hadisi. Fa qala Rasulullah, sai annabi ya ce bil wafa'i, ka lamunce zaka biya man bashin, zaka bawa wanda yake bin sa bashin? Qala Abu Qatada ya ce bil wafa'i, Ai ana multazimun bil wafa'i, ya annabin Allah, na lamunce wa kaina, na lazamta wa kaina, ni zan biya, zan ba wanda yake bin sa. Shikenan, fa sallah alaihi. Kaga ba a biya din ba ma, amma annabi ya shige, ya halatta. Ba a biya ba, sai annabi ya shige ya masa sallah. Hakim ya rawaito da cewa wata rana, kamar yadda yake ba da labarin, in ji Jabiru, ya ce wani mutum ya mutu, mun man wanka, mun mallaka ni, mun kawo shi masallacin Annabi. An gane makamu Jibrila, daidai inda makamu Jibrila yake, daman nan ake tsayawa. A yanzu haka in ka je masallacin Annabi, babul baki, kana fitowa ka ɗaga kanka ka kalli garin nan, za ka ga ɗan wani abu ɗan ƙanƙani kamar haka an zagaye shi haka. A can saman an ɗan zagaye shi, kuma an makoran fenti, ban san yanzu ba ko sun goge. An gane wannan santar, za ka ga a jiki an sa makamu Jibrila, nan ne inda mala'ikar Jibrila santar wajen ya zo ya tsaya. In ya zo wajensa, lokacin da ya zo wajensa, annabi yana ɗakin Sayyida Aisha, daman daidai jikin ɗakin Sayyida Aisha ne, to nan ake cewa makamu Jibrila. Sun yi alama a wajen, an gane, ban san yanzu ko sun goge, tunda irin da muka sani, wasu da suka sani sai su tsaya wajen su yi ibada, ko su ce za su yi muwajaha, ka fuskanci wajen ka ce za ka yi addu'a, ba a yi, alƙibla ake kalla. To daidai nan ake kawo shi ne, ce muku a wannan farfajiyar, kana fitowa daga babul baki ga farfajiya nan, daman ga gidan annabi nan, an gane, yana fitowa kaga sai ya masalla, sai a ɗauka, sai a tafi baki a kai shi. Haka ake, kamar da na ga muku da ko gayyata annabi ake, kamar yanzu ba ana gayyata mutane ba da malamai da komai su tattake su je unguwar, ko ba haka ba ne? To duk Madina haka ake. Sai suka ce kai, wannan ai takurawa annabi muke, mun daina. To shine ma'ana. Yace to aka kawo shi nan malam, ana zuwa annabi aka ce, aka sanar da annabi za a yi masa sallah, sai annabi ya ce la'alla ala sahibikum dainan, wataƙila ana bin bawan Allah nan bashi fa ko? Dan sai annabi ya tambaya da aka yake, sai suka ce dinara ni, kwandala biyu, naira 2, dinara na fa kana ji, ana bin sa dinari 2. Sai annabi ya juya baya ya ce ba zan masa sallah ba. Sai Katada ya ce ya Rasulullahi, huma alayya. Annabi ya ce huma alaika, ka ɗau nauyin su, fi malika, dukiyarka, mamacin nan shikenan yanzu ya barranta, ya kuɓuta. Ya ce ƙwarai ya annabin Allah. Shikenan annabi ya masa sallah. Bayan annabi ya masa sallah, an gane ko, sai annabi ya gamu da wa? Ya gamu da Abu Qatada, ya ce qad qadaitahuma ya Rasulullah, ya ce qad qadaituhuma ya Rasulullah, ya annabin Allah, na je fa na biya bashin nan. Sai annabi ya ce al'ana hina barratta alaihi jildahu, sai yanzu ka sanya ya marfatarsa, yanzu an daina ma'azaba, yanzu an fitar da shi daga tsare shi da aka yi a wutar jahannama. Hadisi Abi Qatada, hadisin nan na Abi Qatada, an ji malam ya ce gangariya ne malam, ya inganta. Akwai ayyuma guda tara da suka fitar da wannan hadisi. Wa fil babi, inji Imam Tirmidhi, a wannan babi an Jabirin, an karbo irin wannan hadisi daga Jabiru. Wa Salamata, shine wanda muka yanzu, wanda al-Hakim ya rawaito. Wa Salamata bin al-Akwa'i wa Asma binti Yazida, da Asma'u yaz Yazida, mutum uku ɗin nan kuma duk ya kawo hadisan sanan, duk sun inganta.
Amma akaramakallahu, dinaranin na yanzu kamata mu kwatanta su da miliyan 2.
Dinara ne wai da yake ce da ai ka san ana amfani da zamanin su a zamanin, ai kaga ba wani kuɗi ba ne. Eh, shine ma'ana dai, ai su a zamanin ba wani kuɗi ba ne, tunda mu ma a da in ka ce kwandala biyu ga ba wani kuɗi ba ne. Yanzu ne malam da yake cewa in a da ka ce dinara ne, yanzu za mu ce miliyan 2. Ƙwarai yanzu za su kai miliyan 2, ko ba haka ba ne ko? To amma dai kankantar abin ake nufi, dan yanzu idan mutum ya mutu ana bin sa naira 2, mu ma yanzu ya mana mafi kankantar kuɗi shine naira 1, naira 2. Sai mutum ya mutu ana bin sa naira 2, kar ka ɗauka wai dan naira 2 Allah zai ƙyale ka, ba sai ka ci bashi da yawa ba. Shine ma'ana. Dan Allah ana ganewa, naira 2 kai naira 1, an gane, kai sile 5, wani yana bin ka bashi, kar ka ɗauka a'a dan ita Allah zai ƙyale ka, tunda haƙƙi ne na wani. Wallahi azai Allah zai tsare ka, duk ɗaya ne, da mai yawan da mara yawan duk ɗaya ne, a kiyaye da kyau, shine ma'ana. Amma a daraja da kima yanzu dinara na malam ai kuɗi ne, ko ba haka ba ne? Tunda su dinare ne. Malam ya ce ƙala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadisi Abi Qatada, hadisin nan na Abi Qatada hadisin hasanun sahihun. Kaji ba gangariya ne malam, sahihi ne, domin muttafaqun alaihi ma. Imam al-Bukhari da Imam Muslim, a'a, Imam al-Bukhari da Imam Muslim ba su da rawaito shi ba. Haddathani Abu al-Fadl Maktum ibn al-Abbasi at-Tirmidhi, hadisi nabi a wannan babin kenan. Malam ya ce kala ya ce haddathana Abdullah ibn Salih قال حدثني الليث قال حدثني عقيل عن ابن شهاب قال أخبرني أبو سلمة بن عبد الرحمن، تابعي بي kenan. Ibn Shihab tabi'i ne, shi kuma ya ce wa ya bashi labari Abu Salamata bin Abdurrahman, shi ma tabi'i ne.
Ana Abi Hurairah, daga Abi Hurairah, anna Rasulullah, Abu Hurairah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yu'ta bir rajul al mutawaffa alaihi al mutawaffa, an zo da wani mutum wanda ya rasu, alaihi dainu, ana bin sa bashi. Fa yaqulu, ya ce sai Annabi ya ce hal taraka lidainihi min qada'in? Sai Annabi ya ce ya bar kuɗin da za a biya masa bashi tukun, yana da wata kadara da ɗan wani kuɗi da ya bari za a biya masa bashi. Fa in huddisa, ya ce idan an ba Annabi labari annahu taraka wafa'a, eh ya annabin Allah, ya bar abin da za a biya masa bashi, salla alaihi, sai ya masa sallah. Wa illa, idan aka ce a ya Rasulullahi, bai bar abin da zai biya masa bashi ba, amma ya je ya ci bashin jama'a, ya je ya ci bashin jama'a, shi ya san bashi da abin da wannan ma tsawatarwa ne. In ka san ba yadda zaka biya ma, dan me zaka rinka ci? Qala lil muslimina, kuna ji da an ce a bai bar abin da zai biya masa bashi ba, sai ya faɗa ga musulmai, sai ya ce sallu ala sahibikum, ku yi wa dan uwanku sallah, ba zan babba. To falan ma fata Allahu alaihi alfutuha, lokacin da Allah ya wa Annabi buɗe buɗe, aka fara zuwa yaƙoƙi, an gane, na garuruwa manya manya masu kuɗi, aka buɗe, aka samu ganima, wanda a wannan ganimar akan ware humusi, 1/5 na ganiman nan. 1/5 ɗin nan yana da yawa. 1/5 ɗin nan za a kasa shi gida huɗu, ina jin ko gida biyar, na ɗan sha'afa, huɗu ne ko biyar. Ɗaya na Annabi ne, ɗaya na zawul qurba ne, an gane, ɗaya na miskinai ne, ɗaya za a ware kawai a baitul mali. To da aka samu wannan kuɗin, tunda gwamnati ta samu kuma kuɗi, an samu kuɗin shiga, to a wannan kuɗin na baitul mali da shi Annabi yake amfani a biya wa kuma. Sai faƙala, sai Annabi ya ce to yanzu kuma ana aula bil mu'minina min anfusihim, kuma ni ne yanzu ni na fi cancanta, ina fata an gane, da in kula, an gane, ga dukkan kowane mumini fiye da kansu, fiye da kansu, in ji Annabi. Dan haka faman tufiya minal muslimina, duk wanda ya mutu daga cikin musulmai, fataraka dainan, in dai ya bar bashi ana bin sa, alayya qada'uhu, ni zan biya. To har yanzu malamai suka ce, wasu malaman kuma su suka farin jayi, sun ce har yanzu yana kan gwamnati, har yanzu ta rinka lalubar talakawa irin waɗannan wanda an tabbatar ba su da yadda za su biya. Idan za su iya biya a dukiyarsu, a'a, ƴan uwansu za su iya biya musu a dukiyarsu, to shikenan, ba ruwan gwamnati da wannan. Amma ana samun wanda danginsa ba su da kuɗin, an gane, a'a, shi ma bai bari ba, to irin wannan gwamnati ta rinka list ɗinsu tana lalubar su, wajibi ne a rinka biya musu. Fa alayya, Annabi ya ce yana kaina, a wannan kuɗin na baitul mali Annabi yake biya. Wa man taraka malan, wanda ya bar dukiya fa, fal warasatihi fa huwa liwaras, kada a kawo gwamnati, ta danginsa ce. Ba a ce dan ya bar dukiya ba kuma a rinka tsakur wani ba ana kawo gwamnati, wai ta rinka tsakure tana tarawa, wannan kuma haramun ne. Annabi ce in ya bar dukiya ba ruwan da dukiyarsa, na gado ne, an gane ko? Eh, amma in har ya mutu ana bin sa bashi, ba wanda zai biya mar, a zo ni zan biya. Har yanzu malamai suka ce dokar tana nan, kamar yadda alƙali ya faɗa, kamar yadda za mu ji yanzu a sharhin. Ana Abi Hurairah, ta an karɓo daga Abi Hurairah ya ce anna Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama, kana yuta bir rajulil mutawaffa, ana zuwa da mutumin da ya mutu, ai bir rajulil mayyiti, a ruwayar Imamu Muslim kenan, da mutumin da ya mutu, an gane, alaihi dainu, ana bin sa bashi. Fa yaqulu, sai Annabi ya tambaya, sai ya ce hal taraka lidainihi min qada'in, shin ya bar abin da zai biya masa bashi? Ana gane karatun? Ai ma'ana ma yuqda bihi dainuhu, ya bar abin da za a biya masa bashi. A wata ruwaya ta Imam Bukhari sai Annabi ya ce hal taraka lidainihi fadla, shin ya bar wani shauran kuɗi a dukiyarsa da za mu iya ɗauka a biya masa bashi? Fa in huddisa, idan an bashi labari annahu taraka wafa'a, ai ya bar abin da zai biya masa bashi, shikenan, an gane, salla alaihi, sai Annabi ya masa sallah. Wa illa, idan aka ba Annabi labari aka ce ai ma taraka wafa'an, qala lil muslimina, sai ya faɗa ga musulmai sallu ala sahibikum, ku je ku yi sallah ga dan uwanku. Inna ma kana yatruku salata alaihi, kun san dalili da Annabi yake barin yi masa sallah? Li yuharrida nasa, dan ya zaburar da mutane ne ala qada'id daini, su ringa biyan bashi, fi hayatihim, a rayuwarsu, wa tawassul ila bara'a minha, su ringa iya ƙoƙarin su wajen su barranta su kuɓuta daga bashi, dan kada sallar Annabi ta ringa kubuce musu. Kai ka san dan sallar Annabi ta kubuce ma mutum, ai yayi babba asara, ko da ka samu sallar shauran bayin Allah. To falamma fataha Allahu alaihi, lokacin da Allah ya wa Annabi budi, yusalli alaihim, sai Annabi ya rinka masa sallah, sai ya biya bashin wanda duk bai bar abin da zai biya ma bashi ba, sai a ɗauka daga baitul mali a biya. Jama'a, ana gane karatun da kyau? Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi ya ce hanuwar da Annabi yayi Ne yin sallah ga wanda ake bin sa bashi, walam yatruku wafa'an, bai bar abin da za a biya ma bashi ba, yana nuna mana lalle al'amarin bashi yana da wahala. Lalle al'amarin bashi bala'i ne, masifa ne. Wa annahu la yanbaghi, baya halatta an ya tahammalahu al-insanu, mutum ya rinka jibgawa kansa bashi, illa min daruratin, sai inda lalura. To yanzu wani kawai fantama yake so ya da wadakawa, ba wata lalura, kawai don ya rinka wadakawa zai ciwo wancan bashin, ya ciwo na can, ya ciwo na can, kuma miliyoyi malam. Amma in lalura ne ba matsala. Wa annahu idza akhadahu, kuma sannan idan ya karɓi bashin, fala yanbaghi an yataraha, baya halatta ya rinka jinkiri fi ada'ihi, wajen biyan sa, idza tamakkana minhu, inda yana da iko, inda yana da hali, ya gaggawa ya biya. Wa zalika, saboda me? Saboda hadisan da muka bayar a baya, ko saboda shi Imamu Qurtubin ai ya kawo hadisan a baya, ba fa a nan littafin ba. Shi Imamu shi tsakure mana na maganar Imamu Qurtubi a cikin sharhin sa kenan da yayi. Sai ya ce saboda annad daina shainun, malam bashi aibi ne, an gane, saboda mai addainu hammun bil laili, bashi yana sa bakin ciki da daddare dan ba iya bacci da daddare. Wa mazallatun bin nahari, kuma kaskanci ne da rana. Ma'ana duk sanda kaga wanda yake binka bashi sai ka ji ka kaskanta, sai ka ji ka wulaƙanta. Wa ihafatul lin nufuzi, yana kuma gigita zuciya, yana tsoratar da kai, saboda baka san me za a waye gari ba. Wanda yake binka bashin nan wataƙila zai iya saurara maka har sai ran da Allah ya hore ka samu, ko kawai za a gan shi da manya-manyan sojoji an zo ƙofar gidanka, kullum a cikin razani kake, kuma abu ne mai sauƙi daga jan zo an kama kawai an tafi da kai, a je a garkame mutum a kurkuku. Da Allah duk sanda ka gan shi za ka gigita ko ba za ka gigita ba? Wataƙila ya taho da 'yan sandan ne za a kama ka. Kai balwa irqa qaulaha, kai wulakantar ne da bautar da zuciya, bautar da zuciya ba shi yake. Wa kana hadha, si isa hakan annabi yana yi ne liyartadi'a, dan ya razanar da man ya tasahalu, wanda yake sakaci wajen karɓar bashi, an gane, dan kada me, dan kada ya ɓata lokacinsa, domin kuwa lalle zai shiga cikin wani yanayi da ba nutsuwa in dai bai biya ba. Wa kana hadha, amma fa wannan a farkon musulunci ne da annabi baya sallah din. Wa qad hukiya, an hakaito, anna al-hurra kana yuba'u fi daini fi zalika al-waqti. Ashe kaji a da a zamanin jahiliya an rawaito da a lokacin akan iya sai da shi saboda ya ci bashi. In ɗaya ya ci bashi ya rasa yadda zai biya, shi kenan sai ya ce bashin sa ai malam tafi da shi ya zama bawa, sai ran da ya samu ya biya ka sai ya je ya ta bauta. A jahiliya suna yin haka na ji. Da musulunci ya zo kuma dai ya kawo dai wannan razanarwa, sai daga baya sun manu sai hakuna ji aka share wannan. Amma idan ana bin mutum bashi za a iya zuwa a sai da shi ya zama bawa, a biya jama'a kuɗin su bashi. In Allah wannan ana yin haka, ai malam mutum ya ci bashi kuwa? To daga baya kana ji aka soke wannan hukuncin, in ji malam. Sai Allah ya ce to in kana zo usratin fa nazratun ila maisara. Sai Allah ya saukar da aya cewa idan yana da cikin kunci, an gane, ba shi da yadda zai biya, ku saurara ma har ya samu wadata ya biya. Amma kuna ji da a farko kawai sai a sai da shi ya je can ya bauta, kuɗin a biya wanda yake bin bashi. Wakila waɗansu suka ce annabi ya ƙi yin sallah ne ga wanda ya ci bashi gairu ja'izin, wai wanda bai halatta a ci ba, ko kuma fi sa'atain yana da wadatuwa amma yake cin bashin dan da ya ƙara samun wadatuwa. Akwai masu yin wannan, sai yasa annabi. Amma dai magana ta farko ta fi, kawai annabi yana ƙin yi ne dan ya razanar. Dan Allah yana ganewa, dan mutum ya razana ya daina cin bashi. Falamma fata Allahu alaihi alfutuha, lokacin da Allah ya wa annabi buɗe buɗe, faqala, sai annabi ya ce ana aula bil mu'minina min anfusihim. A wata ruwaya ta Abu Huraira sai ya ce wallazi nafsi biyadihi, sai annabi ya ce na rantse da wanda ruhin lumfashi na yake hannunsa, in alal ardi min mu'minin, in har a doron ƙasa akwai wani mumini, illa wa ana aulan nasu bihi, illa ni na fi cancanta da shi. Fa ayyukum, to daga cikin ku yanzu, man taraka dainan, duk wanda ya babbashi, aw da ya an koyo bai iyali wanda suke ba su da ƙarfi, ƙananan yara wanda za su tagayyara, za su tozarta, fa ana maulahu, ni zan jibanci lamarinsa. To har yanzu kuma aka ce shine ka'ida kenan a gwamnatance, an gane, mutumin da ya babbashi bai da yadda zai biya, gwamnati za ta biya. Mutumin da ya mutu yana da iyali ƙananan yara ba su da yadda za su yi, gwamnati za ta ɗau nauyinsu. Haka annabi ce sallallahu alaihi wasallam. Wa ayyukum taraka malan, daga cikin ku duk wanda ya bar dukiya, fa ila la asbati man kana, to lallai danginsa ne za su ci gadanta.
An gane, za a lalaba dai daga wannan sai wannan, in ba wannan sai wannan, in ba wannan sai wannan, har a samu dai ba a ci a kawo ta baitul mali ba, a danginsa za a samu a ba su. Faman tuwfiya min almuslimina, wanda duk ya mutu daga cikin musulmai, fataraka dainan, ya bar bashi, alayya qada'uhu, ni zan biya, in ji annabi. Wa man taraka malan, wanda ya bar dukiya, fa huwa liwarasatihi, fa zalika malu, wannan dukiya ta tabbata ga magadansa. Wannan hadisi na Abi Hurairah, haza muttafaqun alaihi. Malai ya ce Imam Bukhari da Imam Muslim sun hada rawaito shi. Akwai ayyuma guda 12 da suka kawo wannan hadisin. Ga kaɗan daga fikin hadisin nan. Na farko dai hadisin yana mana bayanin yin sallah ga wanda ake bin sa bashi. Na biyu, hadisin yana nuna mana akwai tabbatar gado tsakanin musulmai, kuma dukiyar mamaci takan zama ta magadansa ne wanda suke raye bayan ya mutu. Fikihu na uku, an hadisi ne mana bayanin tsananin al'amarin bashi, yadda ya zama sababi na rashin na annabi yake kin yin sallah ga wanda yake bin sa bashi. Ai wannan kada yake ka san bashi yana da tsanani, ka san bashi yana da tsanani. Na biyu, na huɗu, bayani hitima shiddati hitimamihi, ana nuna mana tsananin kulawa da damuwa da annabi yake ga al'ummarsa. Annabi yana san al'ummarsa, yana ainihin bibiyar halayensu malam, suna raye da bayan sun mutu ma. Tun daga shi ya mutu, amma annabi yana bibiyar ainihin halayensa. Saboda me? Dan a toshe bukatunsu, a tsaya da ba da abin da yake kansu na wajibi na bashin mutane. An gane wannan yana daidai da faɗin Allah da ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anantum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahimun. Nabi yana tsananin san al'umma, tunda har ya dawo yake cewa yanzu shi zai dinga biya, saboda baya san a ce a can an tsatsare su a cikin wutar jahannama. Fiƙihu na biyar, bayanin kaunin nabi, hadisin yana mana bayanin kasancewar annabi shi ya fi cancanta bi kullum muminin min nafsihi. Annabi ne ya fi cancanta ka kaunace shi fiye da kanka, fiye da kanka. Fa kana yaqumu li ummati, dan shi ma annabi yana tsayawa dangane da duk abin da ya damu al'ummarsa. Kai ma ya kamata ka damu da shi fiye da yadda shi ma ya nuna yake damuwa da kai. Domin me? Yadda yake biyan bashin wanda suka gaza, yake ɗaukan nauyin iyalan waɗanda suka mutu ba su da wadata. Wa annahu yajibu, sai ya zama mu ma wajibi ne akan duk wani mumini ya rinka gabatar da annaba akan kansa, tunda shi ma ya gabatar da komai naka. An gane ko ya taimaka ma, ya jibinci lamarinka. Mu ma ya cancanta mu rinka gabatar da annaba akan kanmu. Don haka bai kamata mutum ya fita an sunnatihi ba, daga sunnar annabi. Wa in lam yuwafiq hawahu, idan abin bai dace da sarransa ba, ko da bai dace da sarranka ba, kaga wannan shine daidai, shine sunnar annabi, kai kawai, ko da bai yi daidai da abin da kake so ba. Wala yajuzu, baya halatta an yabtadi'a, mutum ya rinka kirkiro bid'a fi shari'atiha, a shari'arsa, ma lam yazan bihi Allah, alhali Allah bai izini ba, wala ata bihi annabiyyu sallallahu alaihi wasallam. An gane, ya cancanta ka zama kai ma ka damu da annabi yadda ya damu da kai. Daga damuwa ga annabi kuwa shine ka dabbaka sunnarsa, ka kiyaye abin da annabi ya ce baya so. Allah ya datar da mu. Qala Abu Isa, Abu Isa ya ce hadha hadithun hasanun sahihun, wannan hadisi ne hasanun sahihun. Wa qad rawa Yahya ibn Bukairin, Yahya ibn Bukairin wa ghayru wahidin, ba ma shi kadai ba, sun rawaito wannan hadisi an Layth bin Sa'din, daga Layth dan Sa'din, na hawa hadisi Abdullahi bin Salihin, irin hadisin nan na Abdullahi dan Salihin. Shikenan matsaya nan. Allah ya sa masa albarka. Ya mutane babu ma ji a fi azabil qabr. Allah ya kaddara mana. So nake kafin a tafi hutun mu haɗa babun nan. Bayan sallah sai mu ci gaba da ko abawabun da kai wai. Allah isa za mu haɗa din. Eh, ina san da hali a ce kafin mu rufe, tunda dai ina tunanin mu bari sai sati na sama aiko. Ba za mu rufe a wannan satin ba, ko mu bari sati na sama sai mu rufe, banda wannan juma'a, juma'a ta sama kenan. To wataƙila Allah ya rubuta mana sai mu haɗa karatun ta kan.
Asabar ne za a rufe kamar Asabar da Lahadi za a rufe wancan.
Eh, ban ji ba.
Kamar Asabar da Lahadi za a rufe wancan wannan satin.
A ƙyale ɗin duk sai sati mai zuwa.
Shi ma sai a ɗaga ɗin.
A ɗaga ɗin mala. Eh, ai bai kamata ba a ce nan muna yi can ɗin ma kuma duk ba a yi, ko ba haka ba ne? Eh, mu ci gaba da yi, sati 2 ya rage mana mala. Da wannan satin da sati mai zuwa. Ko kuwa?
Tunda ran Asabar ka san mun faɗa can cewa za mu.
Eh, a ban faɗa ba. Kai na faɗawa, mantawa kai. Da ni da kai ne muke shirar. Yawwa. Ai ba faɗa ba. Da Allah ya sa mu dace. Da ni da kai ne muke shirar. Nake cewa ko kawai yawwa, eh, nace ko kawai sati mai zuwa kawai a rufe. Da ni da kai ne ai. Amma ba faɗa ba. To Allah ya sa mu dace. Allah ya datar da mu. Wa alaikum assalam. Wa alaikum assalam.
Assalamu alaikum. Wajen bashi, wanda ya ci bashin To daga baya kuma ya nuna idan iyalin ne ba su da abin biya, to gwamnati na can tana biya. To sai ya zama bashi na gwamnati ne.
Na gwamnati ne. To ga shi kenan ya zo gida, ba ya tafiya ba. Mutum ne kuna ji ya ci bashin gwamnati kuma ya mutu bashi da yadda zai biya. Yanzu gwamnati ya kamata ta ce sai an ɗiba watakila a cikin garatutinsa da shauransu. Ina fatan an gane, ko kuma ma ba ɗan garatuti ba ne, ya kamata a ce sai an takura ya biya. An gane, kawai rashin ɗabbaka shari'a ne malam, da rashin sanin shari'a.
Yankewa suke, malam, yankewa suke.
Eh, shine na ce kaga rashin tsari ne da rashin bin shari'a. Amma a ka'ida da sun san da wannan yanzu kai malam shugabanci na da matsala, Allah ya tsare mu. Eh, ai kaga bai kamata ba, gwamnati ce aka ce fa ta biya musu, to kuma ya ci nata. An gane, kamata ya ta sauƙaƙa mar ma. Ina fata an gane, idan ya ci nata ta rage mar, haka ya kamata a rinƙa yi. Yanzu mun ci bashin gwamnati mu ma'aikata, kamata ya gwamnati ta ce ko rinƙa biyan rabi ma. Ai haka aka ce, saboda duk wanda ya ci bashi ai bashi da yadda zai mana. Da yana da yadda zai ya ci bashi, to a ka'ida in zai biya sai aka ce kai ka rinka cewa wane na rage ma rabi, kai kuma biya na rabi. Ai annabi ya faɗi wannan dan sauƙaƙawa. To kuma gwamnati ita ce a haƙƙu, an gane, ta biya ma bashi ne ta ce ba da rabi ma. To haka ya kamata a rinka yi. To gwamnatin ce da yake ba tsari na musulunci, Allah ya tsare mu.
Shi wanda ya ci bashi kuma bai yi wasiya ba, ko kuma ya yi wasiyar kamar ko gobara ko wani abu dai ta sa hujjar ta ɓata. To akwai wata hanya da za a iya yi ne ta wanda za a iya ɗauka a dinga biya masa, tunda ba wanda ya san wa da wa da wa suke bin shi?
Ito ai wannan shine na gaya ma da an mutu ake sanarwa. Duk mutumin da ya zo dai za a ce ya ji tsoron Allah. Wani lalle ka tabbata yana bin ka bashi? Sai ce i wallahi yana bi na, ina bin sa kaza da kaza, shikenan sai a yadda. Saboda mutane an san ba tsoron Allah mafi yawa wasu, amma dai kada a ce dan kawai mutane ba tsoron Allah duk wanda ya zo ce yana bin bashin ainihin babanka ka ce a kai baka yadda ba. Kamata yi ku bi diddigi tsakaninka da Allah, kai ce wallahi ina bin sa, shikenan sai ku yadda. Ina fatan an gane. In wanda kuke ganin alamun kuma ba mutumin kirki ba ne, kuma watakila bai taɓa mu'amala da babanku ba, ba shi da wata hujja, ba shi da shaida, wannan ne kun iya cewa kuma ku yadda ba dan kana zuwa wa shi dukiyar kowa ya taho, wanda kuma waɗansu azzalumai ne. Amma dai bin diddigi da bin kwakwafi yana da muhimmanci. Ina ba da an gane. Amma wani mutum sai ya zo kuna kokonto, ku ba ku taɓa ganin sa da babanku ba, ba mu'amala. Wani da Allah ka san wanda shine tare da shi, ka shaidar ka ne ya ba babanmu ba shi, duk wannan abu diddigi. Ina fatan an gane. Ka san wa ka sani a cikin ainihin abokan babanmu, ya ce ba wanda ya sani, kaga wannan ne sai a ɗan yi kokonto. Amma ko shi inda hali a bayar ɗin shi da Allah, saboda ba a sani ba zai iya yiwa, abu ne da zai iya yiwa ya ci bashinsa ko ba ku sani ba. Kashi kuma kun ce duk abin da ya rubuta ɗin nan babu, gobara ta ƙone, sai ku iya ƙoƙarin ku nan da nan ku sauke mara. In kun yi kuka tabbatar ma kai, sai ku ce kai abin da ya fi cancanta a gare mu dan Allah ba shi ya fi dacewa ba, ku bashi, ya fi ku ce ba za ku bashi ba. Tunda zai iya yiwa ɗin an yi ɗin amma ba kowa da ya sani, ko kuma shi ya rubuta ɗin. Ina fatan an gane, amma kun ce abin ya ƙone, ballantana wasiyar ta ƙone, ai ya cancanta ko yaya ku biya shi, je shi da Allah. Ko ba haka ba ne? Eh, Allah ya datar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka datar da mu, Allah ka tsare mu dukkan fitintunu, Allah ka tsare mu bashi, ka tsare mu nauyin bashi, Allah ka tsare mu bashi, Allah ka tsare mu nauyin bashi, Allah ka tsare mu bashi, Allah ka tsare mu nauyin bashi, Allah ka yafe mana, Allah ka gafarta mana, Allah kar ka kashe mu da bashi, Allah kar ka kashe mu da bashi, Allah kar ka ɗauran mu da bashi, Allah ka ba mu ikon biyan duk bashin da ake biyan mu, duk bashin da ake bin mu, dan rahamarka, dan jin kanka ya Allah. Allah ka taimake mu, Allah ka jibinci lamarin mu. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وآل ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. امين.